Wallahi ina sha, Umma.
Ki daina wasa fa da shan maganin nan.
Umma, da gaske ne tana sha, ko dan ɗazu da safe da muka tashi ma na ga ta sha.
To, kin san dai in biki sha ba fa akwai matsala ko? Tashi ki je ki dan dafa mana ruwan zafi ko?
To Umma.
Maza a haɗa wutar, kin san wutar kara ce akwai wahala. A dage dan Allah a daina wasa. Kin san duk sanda ba a sha maganin nan ba fa akwai matsala. Kina ji?
Salamu alaikum, wai Lubuna tana nan?
In ji wa yake neman ta?
Audu ne.
Ka je ka ce ba ta nan.
Ga ta can kuma za a ce ba ta nan.
Ka ce ba ta nan aka ce.
Martaba ko ‘yanci ko kwa ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Wai an ce in ce ba ta nan, kuma na ganta.
Waye ce ka ce ba ta nan?
Ƙanwata ce Hadiza ta ce in ce ba ta nan.
Hadiza?
Eh.
Ikon Allah. Ki ji yaro da fitsara, wace yake cewa ga ta can a ce ba ta nan? Ko ƙaninsa ne ma oho.
To wa ya sani?
Jika. Me yasa kike gina katanga tsakanina da ke? Bayan kin san akwai alƙawarin aure tsakanina da ke. Har tsawon wani lokaci za mu dinga wasan buya da ke?
Ina yin abin da nake ganin ya dace na yi ne bayan alƙawarin auren da ke tsakaninmu. Iyayenka sun rusa shi.
A da sun rusa, amma yanzu su suka bani izini da kansu don na dinga zuwa gurinki domin na kwantar miki da hankali akan abin da ya faru a baya.
Kada ka mun ƙarya, don na san idon ka ya rufe akan ka mallake ni.
Ba ƙarya nake miki ba. Zan aure ki ko a wanne irin hali kika tsinci kanki. Kamar yadda na miki alƙawari a da, zan kasance da ke fa har abada.
Da gaske za ka aure ni?
Da gaske zan aure ki, Lubna. Kamar yadda na miki alƙawari. Duk yanayin da
Ƙarya kake! Ba za ka aure ta ba wallahi. Ba za a baka ba. Kai nake da hakkin auren da ita.
Amma baba.
Kai dalla yi shiru. Wani irin magana banza magana da kike ga mini. To bari in gama, wallahi tallahi ba zan baka ba. Ba magana aure tsakanin kai da ita. Ai baki alƙalami ya riga ya bushe. Saboda haka ka fita ka bar min gidana.
Mai halin dattako ake ba. Mai hannu mai maiko baya miƙa dama. Mai ababen kirki shi ake ta nema. Wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba.
Me yasa za ka tafi bayan ka san mun yi alƙawarin aure da juna?
Lubna, zan tafi ne saboda ni ma zuciya ce a jikina, ba zan jure cin mutuncin da mahaifinki yake min ba.
Ka yi haƙuri, bai san me ka zo da shi ba. Amma yanzu idan na koma zan masa bayani.
Ina son ki Lubna. Soyayya da ta ratsa ɓargo da ƙashina.
Ni ma haka.
Idan ta yi zafi, watakila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi, babu mai tausayinka, ba mai mamayafi. Zuciya ta fi shaidar ɗiyagun mahaifi, mai gudun iftila'i baka tsallake ba. Martaba.
Ina nan dai ina processing ɗin data.
Na riga da na ma zuciyata alƙawarin mallaka mata duk wani abin da take buƙata, don haka ba zan barta ta ji kunya ba, sabida ni ɗin ba raguwa ce.
Idan har baki kasance daga cikin fagalallu ba, to tabbas za ki kasance daga cikin asararru, domin zuciyata an halicce ta ne kaɗai saboda shi.
Dalla malama, ki rufe wa mutane gulandan bakinki. In dai ba so kike a rada ta faɗo miki ba, domin na fahimci dukkaninku sabo kuke furtawa. Kuma ina so ku sani dukkaninku ƙarya kuke yi, kuma za ku tabbata a kanta, domin babu wacce za ta sake furta sunan masoyina a matsayin masoyinta in ƙyale ta. Idan kuma kuka ci gaba, to babu shakka za ku haɗu da matsala.
Da Allah, ni bari gaba ɗaya, wai me kuke nufi da ni ne?
Abin da muke nufi da kai, ina so ka gaggauta faɗa wa wa'innan mutane su rabu da kai, sabida kai mallaki na ne ni kaɗai, kai kaɗai ne ruhina. Don haka idan ba haka ba zan raba ka kowa ya ɗau nasa kasan.
Wa za a raba? Ni din? Ni za a raba? Dan Allah kun ga ni fa ban san me kuke nufi da ni ba.
Abin da muke shirin aikatawa kake so ka sani? To abin da za mu aikata shine za mu yi pieces ɗinka mu raba, don na fahimci cewa babu wacce za ta amince ta sadaukar da soyayyarta ga 'yar uwarta.
Wai kun san me kuke faɗa kuwa? Kun san kuna cikin hankalinku kuwa? Wannan farashin hankali ne.
Idan har haƙuri shine na sarrafa zuciyana yayin da igiyar son ka ya kwashe ni, to tabbas ban san haƙuri ba.
Kar ku zo ku yi aikin da za ku zo kuna da na sani. Allah, wallahi za ku yi da na sani wannan.
Lafiya?
A'a. A'a. Babu komai.
Me mafarki na yake nufi? Kenan tare muka yi mafarki? Anya ba wani abu ne yake shirin faruwa ba? Tabbas zan yi wa tufkar hanci da safe.
Ki Kwantar da hankalinki, Lubna. Da yadda Allah sai na zama sillar da fyaɗe zai yi ƙaura a garin nan. Sai na zama sillar da zan ƙwato miki 'yancinki sannan na kare miki martabarki.
Ba zan taɓa mantawa da wannan abun ba. A duk lokacin da na tuna sai na ji kamar na rataye kaina na mutu.
Ki daina faɗin haka, Lubna. Kar ki dinga yin magana a matsayin mara ilimi. Ki dinga yin magana a matsayinki na wacce ta je makaranta. Ta haka ne kawai za ki samu sauƙi. Ƙaddara ce fa ta riga ta faru.
Me yasa ƙaddara ta mun haka, Audu? Me yasa na faɗa tarkon ƙaddara? Me yasa ƙaddara ta zama sanadiyyar gurɓacewar rayuwata?
A'a Lubna, ba na so ki dinga ɗaga hankalinki. Ina zuwa akai-akai ne don na dinga kwantar miki da hankali. Bai kamata ki dinga ɗaga hankali ba, Lubna. Idan har kina sa abin nan a rai, kullum zai dinga zama sabon abu ne.
Shikenan haka za a bar wa'innan mutanen? Shikenan ba za a ɗauki mataki ba? Saboda ba ni da gata?
Na yi alkawarin ƙwato miki 'yancin ki, Lubna. Don yanzu haka ma na riga na yi magana da kwamishinan 'yan sanda. Zai zo garin nan akan wannan kesin sannan kuma zai hukunta su ɗan Bala.
Zan yi farin ciki in dai hakan ta kasance. Zan yi dariya ko da hawayena za su gagara sarrafawa. Don a duniya babu wanda na tsana kamar su. Da a ce zan samu dama, da sai na ƙarar da ilahirin duka danginsu. Domin a duniya babu wanda na tsana kamar su.
Ki yi haƙuri, Lubna.
Umma.
Ya akai?
Dama so nake mu yi wata magana da ke.
To ina ji.
Umma. Allah ya ɗora min sanya a Hisham.
Umma, wallahi maganar da ta faɗa miki ba gaskiya ba ne ba. Ni ce nake son shi fa.
Mami, dukkanin su nan wasan kwaikwayo suke yi. Ni ce wacce nake son yaya Hisham. Ni na mallaka mishi zuciyata tun kafin su san da wani soyayya wata Hisham a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So kuma? Wani irin so kuma?
Son da ka sani. Kuma ya Hisham, na san ka fahimce ni. Dan Allah ka faɗa Umma cewa ni kake so ba su ba, dan Allah ya Hisham.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuke nufi? Kuna nufin ku ce min wai dukkan ku son shi kuke?
Umma, ni kaɗai ce nake son shi.
Wallahi ina son shi.
Ya Hisham, dan Allah ka faɗa musu ne kake so.
Sai shiga uku Umma, mutuwa zan yi wallahi tallahi in yayi Hisham baya zo na.
Wai kun san ma me kuke cewa kuwa? Ta ya za a ce duk kuna cikin kuna uwa ɗaya uba ɗaya kuma sannan in soyayya da ku? To ba wadda nake so a cikin ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Dan Allah ka ce kana so na ya Hisham.
Dan Allah Umma Saude ki yi haƙuri. Kwanaki na zo na gaggaya miki maganganu sai na ji ban ji daɗi ba, sai na koma na yi tunani sai na ga abin da na miki bai kamata ba. Shine ya ce bari in zo in baki haƙuri.
A ba komai. Allah ya yafe mana, komai ya wuce.
Amin. Sannan magana auren Lubna da Audu tana nan, ba abin da zai sa a fasa sai dai mutuwa insha Allah.
To masha Allah. Amma Zuwaira, me yasa dan Allah kike saurin saukowa haka?
A da ina cikin ɓata ne da rashin sani, amma yanzu na dawo hayyacina. Na gane a duk lokacin da ka yi yunƙurin tona ma wani asiri, sai naka asirin ya toni kafin nashi asirin ya toni.
Gaskiya ne, haka ne kuma maganar ki.
Kin san me yasa mutane suke shan wahala a rayuwa?
A'a.
Mutane suna take laifukansu ne sai su hango na wani. Mutane suna ɓoye ƙazantar da suke aikatawa sai su dinga ƙoƙari sai sun tona ma wasu asiri. Da halin ƙazantar da take jikinsu ta fi ƙyama akan laifin da suke so su tono na wani su bankaɗa.
Haka ne, amma duk abin da Allah ya kaddara mana, mu ɗauke shi a matsayin kaddara shine mafitan mu.
Amin Umma Saude, ai ni na ga darasi sai dai na ba wani labari.
Ai dama haka ne, ba komai. An ce kaza a garin tone-tone take tono wukar da za ta yanka ta.
Gaskiya ne wannan.
To Allah rufa asiri.
Amin dan Annabi.
Na gode, ki gaida mutan gidan.
Shikenan, za su ji, na tafi sai an jima.
To madalla, a gaida Habun.
To za ta ji.
Madalla. Sannu. Daman shi bakin ya san abin da zai faɗa, ai bai san abin da za a mayar masa ba. Allah ka samu dace.
Assalamu alaikum. Umma.
Alaika salam. Ah, kin dawo ne?
Na dawo Umma.
To, sannu.
Wallahi sun ce suna gaishe ki.
To, ina amsa, ya kika same su?
Wallahi lafiya kalau.
Kalau suke?
Wallahi lafiya lau.
To, masha Allah.
Wallahi Umma, na fito daga gidan ko? Na ga Lubna da yaya Audu a ƙofar gida suna zance.
Haba.
Wallahi ba ki ga inda suka Hatta murmure in gaya miki da na Wallahi Allah.
Ah, masha Allah. Ai suna son junansu. Allah tabbatar da alheri. Allah sa ayi asa'a.
Amin, amin.
Sai ki zo ki abin nan.
To shikenan.
Da ki tsaya, da ki tsaya.
Me kai haka? A gan ku kuna gudu a nan waje ba aka ganki kina gudu. Binta zaki da gudu? Zaki saka ta yara ne? Yarinya zaki bi da gudu ku yi kokawa da yarinya karama? Eh?
Me ya kawo ta? Wallahi ka bani mamaki. Ka bani mamaki wallahi, me ya kawo ta?
Ai abin ba daɗi. Eh? Cani in yarinya sa ake ci sai ku yi tawakkul da ita.
Firan duk maganar da ta wuce a yi ta a tsakar gida sai an shiga har cikin ɗaki, ɗaki kuma har kan gadona, har kan gadona na sunna.
Magana ba wata magana ba ne, wata magana ce. Ta zo ta same ni ta ce babanta ya rasu, za a yi rabon gado. Nawa ne nata a ciki? Na ce to fidda ushira na kotu daban da wanda mu muka sani. Mu muka sani za mu yagi namu, kowa a bashi nasa. Ba ma babanta ba ne mutu, uwan babanta ne.
Rabon gadon kuma akan gadona ko?
Yawwa, to sai muka shigo daga ciki, ban ma san ma kenan ba.
Akan gado.
Ca nike kin dawo. Ca nike kin dawo, don Allah uwa nike yi haƙuri. Ki daina irin wannan, me yasa haka nan ne? Eh?
Wallahi ba wani rufe magana, Allah ya riga ya tona asirinka. Dama mutane ba su san halinka ba, to wallahi tallahi Allah ya riga ya tona asirinka. Maganan nan ba zan bar ta a nan ba.
Kin ga don Allah dan Annabi ki ban maganan nan. Kin ga dai misali. Ke idan hankalinki ya ɓaci, ranki ya tashi, kika zo kika kama hanya kika ce gaza gaza gaza, kin ga ki kunyata ni.
Tsakani ga Allah ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka cuce ni, ka zalunce ni. A ce gona ta, gona ta, wannan ƙasa biyar yarinyar ku ta kai yarinyar ta shigo cikin gona ta har ɗaki na har kan gado na sunna. Wallahi tallahi ka bani kunya, ba zan iya zama da kai ba wallahi.
Wani don kin ga don Allah ki tsaya. Tsaya to zo nan. Zo.
Me kake buƙata?
Yanzu nake son ga miki. Amma miki kin tona wa kanki asiri. Muddin kika fita kika je gida, in kin je gida ki ce mene? Ki ce mene? A ban maganan nan yanda yake. Ko? Ai duk wani koke-koke da wani meye da sauransu duk ki bar magana. Haba. Ai bai dace ba. Ai abun kunya ne. Yarinyan nan kina ganin ƙazama yarinya ma ƙazama yau ƙazama ce.
Haka ne.
Ƙazama ce. Kuma ma kina ganin ƙafafunanta duka ba a wanke ma suke ba. Haka zan raba gadon in gaya mata don kar ta je a je a cuce ta. To wani ɗan sa ta a hanya turban ga yadda za ta yi, ga yadda za ta yi.
Yanzu dai kana ji na? Ba ka bani haƙuri na dawo ba? To duk wani maganan kame kame ka bar shi. Na rufa maka asiri amma wallahi kar ka saki.
Kurum. In Allah da wanda duk ya zo neman ya je kan shari'a, maganin shari'a ba zai shigo da shi. Ina ne
Ya isa haka nan ko?
To na gode. Na gode. Mu je, mu je. A'a. Kinga. Kinga ina zuwa.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba.
Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, don haka babu sharaɗi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu biji biji da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
nufi? Daɗe bai aikata ba.
Ya kike jin jikin naki?
A duk lokacin da na ci abinci ko ruwa, amai yana yawan taso min, sannan zuciyata tana yawan tashi. Ba na samun kwanciyar hankali sai na samu namijin goro na ci.
Tun wani bayan lokaci ka fara jin wani yanayi?
Tsawon kwana 7.
Ba damuwa. Ga wannan kuje shi nan, kuje nan lab za a yi muku test sai ku damu da result ɗin abin da yake faruwa haka.
Martaba ko yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da turai da zafi, gaskiya da aminci wuka na da kaifi, mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, watakila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi, babu mai tausayin ka ba mai mamayafi, zuciya ta fi shaidar iyagun mahaifi ta fi
Sai mu koma mu kai masa.
Ya ce mu koma mu kai masa.
Shi ne ai mu shiga to. Allah ya sa mu ji alheri.
Yawwa, kun dawo?
Eh.
Yawwa, ni fa in ce. Kin san ko me ke damun ki?
A'a likita.
Typhoid ne yake damun ki.
To likita, yanzu menene abin yi?
Ba damuwa, za a zana mata magunguna. Insha Allah an ta amfani da shi kamar yadda aka umarce ta, za ta samu sauƙin Allah ya yarda. Kin gane?
Kai ƙaramin kima na ya akai?
Wai dan Allah mene muku ne? Me yasa kake shiga mun rayuwa? Ku ƙyale ni in yi rayuwa ta mana. Me haka ne?
Eh wallahi kun taro a raji jaka. Tunda kuka taɓa oga. Ya ce duk wanda muka gani a cikin ku mu kai mai shi sai mai rankan rago. Kuma ya ce ka ba da wannan kyamarar da ke hannunka a kai masa.
Wace kyamara kuma? Ni ban san wata kyamara ba.
Ba ma za ka bayar ba? Ba ka ma san ta ba?
Martaba ko yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Dan Allah kun ƙaraso? Ka san baka saba mun wasa ba, kuna ina ne? Allah sarki, wallahi network ne, ka san karkara ce ba kamar birni ba. Kuna ina ne na zo yanzu? Za mu tsaya a wajen wata rijiyar burtsatse mu jira ku. Ƙarshen sakarkarin nan ya zo ƙarshe.
Su waye kuma? Me za a musu?
Su ɗan Bala mana. Yanzu abokina ne ya kira ni, sun taho shi da kawunsa. Kin san kwamishinan 'yan sanda ne na jihar nan. Domin tafiya da su ɗan Bala akan abin da suka aikata miki.
Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama.
Mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da amincin wuƙa na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi, babu mai tausayinka ba mai mamayafi. Zuciya ta fi shaidar ɗiyagun mahaifi, mai gudun iftila'i baka tsallake ba.
Sannu ranka ya daɗe.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ikon Allah. Ya baban naki? A'a. Ke, zauna mana.
Ai ba ta gama gaisuwa ba. Ta gada da gari.
Magana nake miki kina abin nan. Eh? Ki kau da kai nan, ki kau da kai ba a ki tsaye da hankalin ki wuri guda. Ki fahimci abin da ke mana. Ya in ne maki magana ki juya nan, ki juya nan, ki mai da kanki wuri guda. Ki fahimci abin da ake gaya miki.
Ranka ya daɗe, ai ban fahimci abin da kake nufi ba ne.
To abin da nake nufi, ko nan muka shiga ba ƙaramin samu zaki ba. Wallahi ba ƙaramin samu zaki ba. Zaki samu abu mai daɗi mai kyau. Ina da alewa a ɗaki. Ko nan ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ranka ya daɗe. Ya kamata ka dinga sanin inda kalaman karɓaɓɓu za su dinga zuwa. Ko an gaya ma ni irin 'yan matan nan ne waɗanda suke zubar da mutuncinsu akan titi? To wallahi daga yau ko nuna ka ƙara yi ka sani sai na sauke maka wandon rashin mutunci. Daga yau kuma bari in gaya maka. Baka da wani martaba a idona. To ai ranka ya daɗe, na ga ka kira ni ne baka ce komai ba.
Eh, na? To, jiki, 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 jiki. A gaida gida. Kai.
Ranka daɗe. Ko ita ma tana layi ne?
Ai wannan yarinyar wannan ta yi.
Ka san 'yar gidan waye?
Ban gane ta ba mana.
'Yar gidan Man Dauda ce.
Dauda, dan uwan Dauda.
Malam Dauda ne naka. Ai su biyu ne. Kullum tare ke zaka gansu duk sun bura. Kullum tare suke ba sa rabuwa. Yau ma na yi mamaki da na ganta ita kaɗai. Tare suke yawo duk duk za ka gansu ko ina za su yi tare suke zuwa.
Eh, ta sake kwaɓewa.
Ta kwaɓe?
Ta sake kwaɓewa.
Da dai.
Kuma ka san ko duk yadda muka yi nan sai ta faɗa mashi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan wahalar nan da an aika sai awa ɗaya da yanzu tura shi nan ya nemo.
Mai gida, mutanen nan ne suna ɗane da mu.
To kuma ya ba za su neme mu ba?
Kayya ne. Wani ɗan ƙaramin ɗan lawan ne ma haka. Kowaye ƙarya yake dai uwarsa ta haifi wani wallahi. Mai gida.
Wallahi oga mun tarin nan ne da muke nema. Na gan shi na ɗauke shi, na nuna Allah shi na sauke shi a ƙasa. Ban ankara ba kawai ya taga taga ya ɗauko wani ƙaton dutse ya sauke min shi a fuska.
Yayi ma haka? Billahi lazi bai isa ba, shi so yake mu koma irin takun sakar da muke da mu da su dan Audu. Wallahi ko shi waye sai dai uwarsa ta haifi wani. Barin da ko tsatsi ba mu hau kansa. Kai!
Ma'aikatan lafiya mu kai ne.
To.
Abdullahi.
Kai jama'a, ka ga yadda ka canza kuwa?
Wallahi ka san ban daɗe da dawowa daga makaranta ba. Ka san rabona da ƙauyen nan? Kusan shekara 5 kenan tun da muka zo da kaka. To ban sake dawowa ba.
A shekarun da yawa dama, da dama, amma dai ai mun yi ƙoƙarin ma riƙe alƙawari, Farid.
Gaskiya ne wallahi mun riƙe.
Sannu sannu.
To ai kai ɗin ku wallahi kana ban mamaki.
To.
Duk inda na yi da kai na yi da kai ka dawo birni, tun da kai primary school ka daina, ka dawo ka ci gaba da makaranta amma ka ƙi.
Ba za ka gane ba, Farid, mu nan ai noma muka iya. Mu yi noma, mu shirka gero, dawa, mu girbe, mu ɗan sassarrafa, mu san yadda za mu yi. Nauyi yawa mutum yawa shi zai karatu.
Gaskiya kenan. Farid, wayannan su ne abokan aikin daɗi wanda na gaya ma za su zo su taimaka ma akan wannan abin da ka gaya ma.
Sannan ku barka dai. Sannan ku, sannan ku.
A'a, Hajiya Libna, ke ce ina ta jin labarinki a gurin Abdullahi.
Kalma Hajiya da sauri haka. Ai na ga baka gani da haƙorin maka ba.
To ai sa haƙorin maka ba shine yake nuna wai mutum ya je maka ko bai je ba.
Haka dai ka ce.
Haka ne ma. Kunga wannan duk ba abin nan ba ne, wayannan yaran da suka dame ku. Mi yadda za mu je mu san yadda za a yi a haɗa su da hukumar nan domin su fara ɗaukar mataki a kai.
Na gode wallahi, na gode, mu je mu ƙarasa to.
Officer, sai ku shiga mota ku, sai mu shiga tamu, sai ku biyo mu a baya ko? Domin mu je shi ya san inda suke.
Martaba ko 'yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Na gode sosai abokina. Na gode, Allah saka da alheri. Sai dai baka nuna min oga kwata-kwata ba.
Ai oga kwata-kwata ba zai samu damar zuwa ba. Amma wayannan da muka zo da su, insha Allahu za su yi abin da ya dace. Kuma ina mai tabbatar ma daga yau ba za su ƙara tunanin yi wa wata fyaɗe ba.
Na gode sosai abokina. Amma ban san me yasa komai na ƙasar nan ya zama hanya ba. Idan baka da hanya, kana gani za a cuce ka.
Ai abokina, capitalism ne ya riga ya yi yawa. Kuma shi yasa za ga shugabanni suna ba 'yan iska mafaka da kariya, yadda ko da ka je za a bi ma haƙƙinka ba za su yadda su baka nasara ba. Kuma ina mai tabbatar ma waɗannan ba za su yi nasara ba. Ba ka ce min kuna da hujjoji ba? Dukkansu ku tattaro ku ba mu. Insha Allahu mu ne da nasara.
Mu ko muke da hujjoji. Akwai wata kyamara da take ɗauke da dukkan abin da suka faɗa bayan sun aikata.
Yauwa, to ka ɗauko ta. Wannan yaran da kake gani, insha Allahu ka ɗauka sun mutu murus. To yanzu a ina za mu sami yaran nan?
To yanzu dai mu je gidan su Muntari mu karɓo kyamara. Na san ba za su tsere mana ba duk inda suke a ƙauyen nan.
Ok, to shikenan, mu je.
Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci wuka na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi, babu mai tausayin ka ba mai mamayafi. Zuciya ta fi shaidar iyagun mahaifi, mai gudun iftila'i baka tsallake ba. Martaba ko 'yanci a kwata ta yi zafi.
Kadda ka ce min ƙarshen su ɗan bala a garin nan ya zo.
Tabbas ƙarshen su ya zo, kamar yadda na ɗau alƙawari yau zan cika shi. Idan ba su bari ba dan Allah, za su bari dan dole.
Ta gaskiya ne. Wato yau ka tabbatar min da cewa baka yafi bashin gaba.
Mun tare ke. Ka je ka fito min da kyamarar nan yanzu.
Ok, to ba damuwa.
Same ni. Mun tare ne ai. Shi kansa mamakin ganin ka a garin yake.
Dole zai mamaki ai.
Eh, to kuna can kun ɓoye ba ta mu.
Na za mu shiga cikin nan.
Okay, sir.
Wannan mutanen akwai makamai a jikinsu.
Yes, sir.
Kar ku taɓa kowa sai kun tabbatar da ya yadda makaminsa. In ba haka ba za su muku mummunan illa.
Yes, sir.
Kuna ji? Yawwa, kai za ka shiga ta nan. Kar ka yadda kowa ya ganka. Kai kuma za ka bi ta nan.
Yes, sir.
Mu kuma za mu shiga direct. Kai kuma duk wanda ya motsa ka harbe shi.
An gama, sir.
Kai, kai, kai,
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci wuka na da kaifi, mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa.